Bane. Abinda muka sani a Qur'ani da hadisan manzon Allah shine Allah ya ce mana yawon bayani game da manzon Allah, Qur'ani mana bayani game da sabon manzon Allah, Qur'ani mana bayani game da ahlul baiti, duka Qur'ani bayani. Manzon Allah, Allah ya ce mana Muhammadun Rasulullah, to mun yarda haka. An bin abun ko sahabbai fa kuma sai Allah ya ce wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kufari, waɗanda ke tare shi su ne sahabbai masu tsari ne akan kafirai, ruhama'u bainahum, suna da rahama tsakaninsu, tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, za ga suna sujuda, suna ruku, suna neman da Allah. To wannan shine matsayin sahabbai. A wani wajen Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu, Allah mastatalin aljanna wanda ƙoramu ke gudana. Na'am, mu ahlu suna kida mu shine sahabbai mutanen kirki ne. Kun fahimta ko? Sahabbai ba mutanen banza ba ne, sahabbai ƴan aljanna ne. Allah ne ba su aljannan ba mu ba. Ga ni a cikin Qur'ani ko ina. Sai muka ce amma bai hana ka iya samu wani sabon yayi kuskure, ba ma kuskure ba, ka iya samu yayi mene, ya ma yi laifi har ganganci. Mun daɗe muna wannan bayani. Kun fahimta? A lokacin da su Shi'a abin da suke so shine su kawo laifin sahabi kaza kaza, ce ai ba mutum kirki ba ne. Mun ga muku a nan wajen da kawo hadisi, wata mata ta zo ta zina a zamanin manzon Allah, sahabiya ce kuma, ta zo wajen manzon Allah, ya Rasulullahi inni zanaitu, na yi zina, faqim haddallahi alai, ka tsira hukuncin Allah kaina. Ta wannan sai sahabbai ta san mutuwa za ta fa. Annabi sai ke da Allah ai ba haka ba ne, ki dai ki gane abin. Ta ce a zina ce, ba wani sharhi. Ina fatan fahimta. Ita hukuncin Allah take so a mata. Aka ce ba ki ciki, ta ce akwai ciki, ya ce to sai kin haihu, amma jiki sai kin dawo, ba dan sanda ba komai, ba nemi lambar gidansu ba, menene, ta tafi. Wai in ma ta gara ma ta shiru kenan. Ta haihu, ta zo da ɗa, ta ce na haihu, a tsayin da haddin Allah. Wata 9 mata ba ta haƙura ba, sai mata hukuncin Allah. Kun fahimta? Annabi ya ce to wannan ɗan kuma zai ci da shi, ki koma sai kin yaye. Ta tafi ta yaye ɗa, ta zo da shi da gurasa, ce Rasulullah gashi na shekara 2, shekara 3 tana jira a tsaye da haddin Allah kanta, bata gudu ba. Shi sa annabi ya ce to aje mun ta matsa, ta je tsaye da haddin Allah kanta. Shine annabi ya ta zai mata sallah, me ya faru? Za ku tuna me ya faru? Umar sai jawo rigar manzon Allah, ya ce Rasulullah kai zinar a tsaye mata hukuncin Allah kuma kai mata sallah. Me annabi yayi? Buge hannun shi, ce ilaika anni ya Umar, dan kawa na ya Umar. Ta bat ta yi tubar da ladan tubarta da za a raba mutum 70 mutanen Madina ko ba su da aikin alheri, wannan ya kai su aljanna. Kun fahimta? Kenan kun ga sahabiya ce ta yi laifi babban zina, babban laifi ne, amma ya fada ta daga alheri. Ga shi ɗan aljanna ce ma, saboda alkhairai da suka yi wa kanta. Ka duba irin daure da ta yi ta ba da kanta. Har annabi ya ce kai Umar, ya za ka da mutumin da ya sadaukar da ranshi dan Allah madaukakin sarki? Akwai wani mutum yana shan giya a zamanin manzon Allah, an zo da shi rana ɗaya amai bulala kyau kyau, aka zane shi bulala 40. Ba daɗe ba ka zuwa shi bulala 40. Da aka dawo sai suka ce ka wannan koyi an cika kawo shi yana shan giya, wannan za su tsine masa. Annabi ce kai ka ku tsine masa, saboda yana ƙaunar Allah da manzon Allah, kuma sahabin annabi ne. Kun fahimta? To akwai wasu alkhairai da yake da su. To mun ce sahabi ba ma nufin sahabi ba zai kuskure ba ko kuma ba zai laifi ba. A to bari tambaye ku, inda sai wanda baya kuskure ko bai laifi zai shiga aljanna, dan Allah cikin muna ko wanda zai shiga? A faɗi gaskiya, dan Allah Zakzaky ya isa shiga aljanna? Zina ta shiga aljanna? Ko samun ba su shiga aljanna ba su ma? Eh, amma sai a zo a samu mutane sahabiya ne, ai yayi kaza, ya taɓa yin zina. To so what? Ya taɓa yin zina, amma ya je jihadi da manzon Allah, ya ba da rayuwar shi a kashe saboda manzon Allah, shi ne ya kai ga musulunci ƙasa kaza, shi ya jihadi aka musuntar da kaza. Duk ka manta da wannan? Tsakani da Allah, me yasa annabi yake cewa mata za su shiga aljanna, za su ga wuta da yawa? Me yasa? Ba akwai mutunci ba?
Shine duk alkhairan da aka yi ɗaya, biyu, shekara 10, duk ya mata ɗinkin sallah, yau baban tema mata duk kaza, laifi ɗaya wai sai ta makale akan shi fa. Haka ne ko ba haka ba? Eh, wallahi tallahi ni wannan zaman gidan na gaji da shi, ni ne aka dawo a gidan nan. Amma shekarar shi nawa? 10, 8, 15, 20. Amma wannan laifin ta manta da shi. Wai shi kaɗai ne laifin ya shafa duka alkhairan. To haka in shi'a suke. Shi ne ba sa ganin duk alkhairan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai me suke kallo kaɗai? Sai kuskure in ma fa ya tabbata. Ina mai kurbishe ne fa, saboda duk mun wani karatun a Wasitiyya. Ku je ku sake sauraron karatun. Da na san inda samu da shi da sai a sake ɗebo shi gaba ɗaya a zuba muku a cikin littafin gurbin na Riyadus Salihin na makarantar nan. Da sai a ɗauko a sake ba ku bilita karatun ɗaya bayan ɗaya. Amma za a yi ƙoƙari mu ga cewa in zai a samu kasa-kasan a sake zuwa ku sai ku ringa bin su ɗaya bayan ɗaya. To game da bid'a ta shirka shi'a da kafircinta, wannan karatun bai shiru ba sai bai maganin wannan matsala. Duk wata shubha da ƴan shi'a ke da ita na su zagi sahabbai ko su zagi matan annabi, to sai da muka yi maganin wannan magana ɗin a wannan aƙidar a Wasitiyya ɗin. Haka nan duk wata shi'a, wata shuba ta alƙur'aniyuna ma shi ba sai da hadisin manzon Allah ba, sai da muka yi raddinta, domin shi ma nau'i ne na kafirci. Cewa ka yarda da Qur'ani ba ka yarda da hadisi ba. Kamar mutum ne zai musulunta sai ce la ilaha illallah, sai a ce to ka ce Muhammadu Rasulullah, ce shi bai yarda ba. Yana na musulunci? Ai bai shiga ba tukuna ko? In ma ya shiga ya fita. To ka ce baka yarda hadisan manzo Allah, tamkar haka ne. Kun bi abu? To ba mu ƙyale aqida ta ƴan Kala Kato ba, sai da muka rabi akan wannan aqida din. Sannan aqida ta mu'tazilawa masu yawa babu ceto ranar alƙiyama, babu tambaya a kabari ranar kiyama, ba za a ga Allah ba kiyama, duk sai da muka karantar da menene tabbata a Qur'ani da Sunna a cikin wannan littafi na Al-Aqidatul Wasitiyya. Sannan me zai faru ranar kiyama in an tashi kiyama, ya za a fito, ya za a yi wajen mizani, hawa sirati, ya za a yi, duk mun bayani. Shin akwai ceto ranar kiyama ko babu ceto? Duk a wani littafin bayani cewa na'am, akwai ceton da ya tabbata, akwai wanda bai tabbata ba. Na mushrikai bai tabbata ba. Mushrikan da suke ce kallon su, eh, wani shi ya cece mu. Kamar wata waƙa da na yara suna yan ɗariƙa faila, yan faila ko yan haƙiƙa. Wata waƙa ke cewa shehu ya lamunce kai ka mai yawa ne ka za a ce maka wai da shi bai sallah, bai azumi, bai ma san wata sallah ko azumi ba, sai a ce shehu ya lamunce. Yace in ban da darajar shehu ya aka yi jahili ko malami, wai shehu ya lamunce. Eh, shehu ya fi kai wannan mutumi, Allah ya isa, Allah ya isa in yasi, wallahi Allah ya isa tsir wannan mutumi, Allah ya isa, ya cutar da musulunci da musulmi wallahi. Suna nan suna ta ɗunguma suna shiga, gashi jahilin fitar da su, wai shehu ya lamunce. Wai shehu nan dan dai ashar babu kyau. Me yasa bai lamunce kan shi ba? Shi shehun ba? Me yasa bai lamunce kan shi ba? Amma za ka samu suna wai shehu ya lamunce ga mutum ba sallah, ba salati, ba azumi, ba wata ibada, duk wani saɓan Allah zai yi. Kai jiya nake gano ma cikin su, cikin manyan manyan dan anti, na sha kula ba dan anti, yana cewa shi ai ba wai ana zargin ko sa a majalisin shi kamar da kuke nan, to za a ga da maza da samari kuna cakuɗa haka. Eh, sai na kaso ce ke dan matsa mun da Allah nan. In ya ga yake dalla bi ki kafa kin kwanta a cinye ki. Sai a ƙwarai kuwa. Ni haka majalisin yake. Wallahi ba ƙarya muke musu ba. To in aka yi mai inkari shine sai ce wai ai shi mutane ba su gane ba ne, shi ko da tsirara zindurma ce ta zo wajen wa'azin shi ba zai ce ta yi laifi ba, ta yi daidai, saboda wai ku ne kuke kallon ta tsirara, amma shi Allah ba yana kallon ta tsirara ba ne, yana kallon ta menene? Yana kallon ta mai ƙaunar Allah ce, mai zikiri ce. To yanzu ne sai a bar wannan ɗan iskar a ce ba za a magana kan shi ba? Dan Allah in malamai suka shiru Allah ba zai ƙona su ba? Yanzu sallah aka ce idan mutum ne da tsiraici sallah ba zai amsa ba. Yanzu haka kurin Sai ki tashi sallar asar da za a yi, ki cire hijabin ki, ki zauna ki ce sai iri gamawa misali, ko kuma wuyan ki a waje, ina fatan fahimta, ga kafar ki dan siket ne haka, ke kuma wannan sallah ta yi? Duk malamin da ka samu ka ce ga wata yi sallah babu sutura daga sama har ƙasa, zai ce sallah ba ta yi ba. Amma saboda majalisin shi ne ɗan iska ne shi, wai idan aka zo haka wai Allah zai ansa, Allah zai anshe ba da haka. Bayan Allah ne saukar da Qur'ani cewa mene? Ya qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa la yafadu wa la, Allah ce su sa kayan su har ƙasa. To wannan bata ne radinta. Don haka ceto waɗanda muke za ka kawo mutane ka ce wane zai cece ka, to mun raddin wannan magana. Amma ceto wanda aka gaba labari gaskiya ne, idan an wasu sun shiga wuta, kai tun a filin kiyama mun kanta ce annabi zai ceci mutane. Kun tuna hadisin ko cewa an tashi ranar kiyama me zai faru? Mutane za a tsaya tsaya a rana a rana a rana a sha baƙar wuya, wani zufa shi har baki za ta kawo masa saboda azaba. Wasu kuma suna can ƙarƙashin inuwar Allah. Allah ka sa mana can don rahamaka ya Allah, Allah ka sa mana can. Wasu kuma suna rana, mun kanta da ku, rana za zo kusa da su malam, bai wuce mil ɗaya ba tsakanin ku da wannan rana ke damu mu. An ce tafiya ce ta kilomita miliyan 100 ne haka tsakanin mu da ita a lissafin yanzu, amma ya dawo bai ce mil 1 ba haka za a zo da ita. Ƙwaƙwalwar ta fasa, ana shan azabar Allah kuma ba dama ka mutu. An fahimci wani abu? To a lokacin ne mutane za su je wajen wane? Annabi Adam ya ce mene? In an je wajen shi me zai ce? Ba zai iya ba. A je wajen wane? Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba. A je wajen Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba. A je wajen Annabi Musa ba zai iya ba. Annabi Isa ba zai iya komai ba. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi da in an je wajen shi zai ce na'am, Allah ba mu daraja, sai ya faɗi gaban Allah, yawa Allah kira, sannan Allah ce to zo, an yi da za a mutane hisabi. Ceton farko da manzo Allah zai fara kenan. Wannan kuma shine ceto mafi girma. To daga nan kuma ɗan wuta suka shiga, Allah zai cece, annabi zai ceto su gaske. Kai kafin shiga aljanna ma sai annabi ya nufi albarwa a bari mu shiga aljanna, sannan a buɗe din, sannan a ɗebo wasu. To wannan ceto ya tabbata, amma ceto da zaka bar ka ce wane zai cece ka, to wannan bai halarta ba, yana ga cikin shirka ma. Kamar da yanda riƙa ke cewa wai za su za tashi aljihun Shehu in ya Tijjani kai, ko ba ƙarya ba ne, wallahi haka suke faɗa cewa wai ran lahira Shehu Tijjani zai tashi da riga mai aljihu dubu nawa? 70,000. Ko wani aljihu na ce mutum nawa? 70,000. Wai duk sai ya ciccika aljihun nashi, sai je sai zube a gidan aljanna. Kaga a smogul za ku je aljanna kenan. Ko san smogul ko? Allah sa mu dace. To wannan aqida ta ceto mun yi bayanin ta cikin littafin da ya gabata. Sannan mun yi bayani kuma akan wasu abubuwa waɗanda musulunci ya zo da su, kuma yana ga cikin abin da ke kammala aƙida shine kyawawan halaye, ɗabi'u na gari, na sadar da na biyayya iyaye, sadar da zumunci, kyautatawa, sadaka, yin gaskiya da amana, da kuma taimakon juna, sannan da bibiyar ɗabi'u na gari manya-manya da nisantan ƙasƙantattun ɗabi'u. Duk ma na kyautata ya tattauna mana a cikin al'aqidatul Wasitiyya. Wannan shine a gurguje samari na wannan karatu da muka yi a baya. Me so wanda aka yi bata nan ta iya neman karatukan ko dai a nan Albani TV ko kuma a gurɓin da muke da shi na Annasiha TV. Annasiha TV a iya nema a can a samu insha Allah ta'ala. Kun fahimta? To yau za mu yi ƙari ne, ɗori ne akan abin da aka yi baya. Shine mene? Za mu karanta al-aqidatu tahawiyya, wadda ita ma tana karantar da wancan ne kuma da ƙarin abubuwan da ba mu ji a wancan littafi ɗin ba. Allah samu dace. Wannan littafi kamar da ku ji sunansa, al-aqidatu at-tahawiyya, wato aqida ta tahawiyya. To me tahawiyya din? Aqida dai kun ga kun san abin da ke da aqida, shi ne duk abin da zuciyarka za ta ƙudurce ta yadda da shi, wannan ana ce da shi aqida. To me yasa aka ce ta tahawiyya? Tahawiyya din sunan gari ne a ƙasar Misra.
Kun fahimta? To an ce aqidar Tahawiyya ne kamar da aka ce aqidatu Wasitiyya. Ita ma Wasitiyya an danganta zuwa garin Wasiɗa. Wasiɗa sunan gari na ina? A ƙasar Sham, a ƙasar Syria, wa a ƙasar Iraki kai. Wasiɗa gari da ƙasar Iraki. Kun fahimta? To da ya rubuta wannan bayanin Ibn Taymiyyah, sai ana ce al-aqidatu Wasitiyya saboda an rubuta wa mutanen garin Wasiɗa ne. Nan ma Tahawiyya an rubuta ta a garin Taha. Kun fahimta? Na ƙasar Misra. Shi sa ake ce al-aqidatu Tahawiyya. Amma malamin da ya rubuta za mu ji sunan shi yanzu insha Allah ta'ala da takaitaccen tarihinsa. Ina ganin shiga cikin tsallan karatun sai mako gaba. Aqidar wannan mai littafin sunan shi tarbiyar da matuwa ne al-Imam Tahawi. Sunan suka ce ismuhu wa nasabu, ba shi a cikin naku. Ban sani ko akwai ɗan amma dai ana gashi. Ismuhu wa nasabuhu, sunan shi da kuma dangantaka shi wannan mutumi al-Imam Tahawi din. Yace huwa al-Imam Abu Ja'far, shine babban malamin nan mai suna Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad, Ahmad dan Muhammad ibn Salama ibn Salama ibn al-Malik al-Azdi, dan Salama dan Salama dan Al-Malik al-Azdi, sunan kabila ce ta Larabawa, Al-Hajari Al-Misri Al-Tahawi, duk sunan yanki na garin nasu na ƙasar Misra din. Nisbatan ila Taha, da aka ce al-Tahawi an dangana zuwa ga Taha, qaryatun min qura Sa'id Misr, wato wani gari daga cikin ƙauyukan garin Misra, ba ma cikin birni bane. Kun bayyana ƙauyuka ne daga cikin garuka na Misra ita Taha din. Da haka ake ce shi al-Tahawi. Da haka cikakken sunan shi za ta mai sunan shi Abu Jafar Muhammad ibn Ahmad al-Tahawi. Kun gane sunan shi? Mai littafin sunan shi Abu Jafar Ahmad ibn Muhammad al-Tahawi. Da za ta tambaye ki aka ce ya sunan zaki ki faɗa ka kinci, ba sai kin ce Ahmad ibn Muhammad ibn Salama ibn Salama ibn al-Malik, ba sai kin ƙara da wannan ba. Sunan shi Ahmad ibn Muhammad al-Tahawi Abu Ja'far. Kun fahimci abin ko? Da aka ce al-Azdi, wannan sunan kabila ce daga cikin kabilun Larabawa waɗanda suke manya-manya cikin manya-manyan ƙabilun Larabawa. Da aka ce Alhajari a cikin tarjamar tasa, aka ce sunan ƙabila ce kuma har a cikin ƙabilar Azdawa ɗin. Sai aka ce yaushe aka haife shi, ya ya taso, nash'atu wa wiladatu, a wace shekara aka haife shi, yaushe kuma yayin rayuwa. Wulida sanata 239 wa mi'atain, an haife shekara ta 239. Shekara ta nawa? 239. Wato raso bayan raso manzo Allah da kamar shekara 200 na kenan na da 29. Bayan raso manzo Allah shekara, kaga yana kusa kusa da jin ƙanshin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawa kun gano wani abun ko? Fi ma rawahu Ibn Yunus tilmizuhu, wanda wannan maganar ɗalibinsa ne Ibn Yunus ya ce an haife shi a wannan shekara. Wa tabahu ala zalika mu'zamu man tarjama lahu wa huwa sahihu. Wannan shine magana ingantacciya lokacin da aka haife shi. Wa tafaqu ala anna wafatahu kana sanata 321 wa 300. Malamai sun tafaqin cewa kuma ya rasu ne a shekara ta 321. To wannan in mun lissafa shekara nawa Tahawi a rayuwa kenan, a lissafa mana. An haife shi 230 da nawa? Da tara. Ya rasu 321. Shekara nawa yake na rayuwa? Wa ya gano? Ban ji ba, shekara nawa kenan a raye? Eh? 80 da na da biyu ne ko? Yawa, 82. Can 39, in kika sa 40, in kika sa 61 ga kuma 21, ya kama nawa kenan? Ya shekara 82. Kaga ya ɗan sha miya ko? Yawwa.
To Allah ya sa mu dace. Sai malam ke cewa, bari ku je, cewa qad nasha'a al-imamu Tahawi fi baiti ilmin wa fadli. To yanda ya tashi shine, tun da ya tashi, ya tashi a gidan ilimi ne da kuma falala, wato iyayen shi da uwarsa da ubansa malamai ne, kuma mutane ne masu daraja, dangin uwa da dangin uba, wato mutane masu daraja da falala. Wannan yana da tasiri wani lokaci wajen molding da shaping yadda mutum zai rayu, yadda mutum zai rayu lokacin background ɗinka na taimakawa. Kuma inda ba ga Dangote da tashi gidan kuɗi ya yi kuɗi ba? Dangote ai dama jikan gidan Alasawa ne, ko ba haka ba? To in yi kuɗi ba kai mamaki ba ko? Eh, ai ba kai mamaki ba, saboda ya tashi environment ɗin da ake cin wannan abun na yan kasuwa ne. Yanzu duk wanda ya tashi akan gagara da hankoro na mene? Na kasuwanci. Mu kuma Zariya fa boko boko, ko ba haka ba? Yawa, ƴan boko ne mu sosai. Za ga mutane sun fi kuma haka karatu din ana samun haka. To in ka tashi wani ƙauyen kuma noma za ka yi, dan kowa noma ya sa a gaba. To haka irin gidan da ka tashi yana tasiri. Shi sa a da in za a aure, in ka zo ma sai an kalli wani irin background kake da shi. Idan ka je ka sake ka dai wani girma, an ka zo aka fara maka masifa a gidanku, ka shiga uku. Gidan wani ka je neman aure, ƴan wani, kai baka da hankali, an ta maka masifa, ba ka sake koma ba ma kai ma, ko ba haka ba? Saboda ana kula da wannan dangantaka din. Da haka duk wanda zai aure ko za ta aure tana buƙatar ta san irin family background ake shi. Na sha ga muku, family background doesn't mean cewa wai sai ka zama malami ko sa ka zama mai kuɗi ko basarake, ba shi ake nufi ba. Baitu ilmin wa fadli, gidan da yake akwai nagarta da mutunci. Za ka sa mutum talaka ne amma akwai kamun kai, akwai kima da daraja. Wannan gida ne mai falala daraja. Ina fatan fahimta. Za ka yi samun gidan malamai amma ba tarbiyya. Ana samu ko ba a samu? Za ka yi samun gidan masu kuɗi babu tarbiyya. Ba abu ne wannan abun. A'a, baitu ilmin wa fadlin ake so. Ina fatan fahimta. Sannan kowa cikin mu ya ƙoƙari zama mene? Ya zama mutumin kirki wanda Allah ya anshe shi ya albarka a gidansa. Da haka aka ce wannan mutum ya ta a gidan ilimi da falala. Kaga ce fa abu kana min ahli ilmi wal basari bishiri warwati. Baban shi ya kasance daga cikin masana ilimi, yana da ilimi akan ilmin qira'a, wato waƙe-waƙen Larabawa. Wa ummuhu ma'adudatu min ashabi Shafi. Ikon Allah, mahaifiyar shi kuma ana ƙirga ta cikin na gaba gabacin ɗaliban Imamu Shafi'i. Maman shi tana cikin na gaba gaba a ɗaliban Imamu Shafi'i. Kana taɓa ta ka ji hadisi, ka ji usulu fiqh, ka ji tafsiri. Ina fatan fahimta. Ko ka cikin da ake da kuɗin nan, wallahi da daga sai kuna zuwa ku yi maraja, ku dage, ku nace ku da yawan ku sun isa zama malamai. Saboda ba ƙaramin karatu ake a wajen nan kullum kullum ba, a sauke wani tafi, a sauke wannan, ai wannan, ai wannan. To kusan cutar ku wani lokacin ba kwa muraja'a, wai kuma ku ɗauka za ku zama malamai ba. Wata ma tana karatun da ya ce mata malama, amma kullum cewa take, to ni da yanzu za a fara, ina za a fara, ina aka buɗe sabuwar makaranta? Wai ta shekara 10 ta makaranta ba, wai tana neman ina aka buɗe inda za a faro da farko kuma ta je. Kai mata, haba, shekara 10 kina zuwa makaranta, kuma yanzu an buɗe wata sabuwa, wai za a fara farko ta je kenan, kawai yawo kika yi? Haba. To kun ji mata mazaje kenan wanda ake cewa kallabi tsakanin rawuna kenan. Idan har za a magana Imamu Shafi'i, sai mun zo tarihi za ku san wa Imamu Shafi'i. Kun fahimta? Shi ne aka ce ne ya ɗauki littafi zai karanta, sai dai rufa nan, kada nan shiga cikin nan wajen. In ya karanta ya haddace kenan kawai. Yana ka san kyamara haka yake ɗaukar karatu Imamu Shafi'i. Allah samu dace. To aka ce mahaifiyar ta kasance tana ga cikin na gaba gabacin ɗaliban Imamu Shafi'i, alladina yahduruna majlisahu, wanda suna zuwa majalisin Imamu Shafi'i. To dan Allah jama'a, za ku tuna lokacin da ƴan ɗariƙa ke zagin wani mun buɗe makaranta mata? Kun tuna? Wasan ku yara ne, ba san an yi wannan gwagwarma ba ko? Eh, na ga na gaba gaban nan ba san tarihi nan ba. Yanzu ku kun tashi ne kun ga an mata na zuwa islamiyya ba matsala ko? Ikon Allah.
To ku san Chinese ɗin da aka yi akan haka ba tukuna. Kun fahimta? Yanzu ku kun tashi ko kowace mace na sa hijabi ko? A ai ba haka ake ba da. Ba wanda ke sa hijabi sai dai gele. Wanda ta girma ne sai dinga sa atamfa da ɗan luɓa jikinta. Shine ƴan mata kuwa sai dai a sa majanyi haka gantsar gantsar ita. Ta so an ko mata rake kai toro ta zo da shi ɗin kai an yi zamani fa a da malam. Allah rufa asiri kai Allah saka Izala da alkhairi. Allah an yi aiki ba, an kori jahiliya da yawa ba. Saurara, sanda aka fara islamiyya Izala ta zo ana karantar da mata islamiyya. A lokacin islamiyya ma kun san dokar da aka sa, ko da malami yana da kaya masu kyau sai dai sa tsofaffi. In zai je islamiyya sai ka sa kaya marasa kyau, ba za ka yi wanka ba, ka ci gayu ba, ka za ka zo. Sannan mita na tsakaninka da ɗaliban. Kai akwai makaranta sai da a sa labule tsakaninka da su, sai dai su ringa jin muryarka. Duk an yi wannan abun. Amma saboda sharrin ƴan ɗariƙa suka ce wai ana zina da matan mutane ne. To yanzu kaga su ma suka buɗe, kaga back to sender kenan, ko ba haka ba? Amma kun ji cewa wannan mata mahaifiyar Imamu Ɗahawi ta kasance tana halarto majalisin wane? Imamu Shafi'i. Idan ma Shafi'i ya buɗe makaranta zai karatu, ita ma ta ba masu su zauna a karatun shi. Ba ita kaɗai ba ce kuma ba, akwai mata da yawa masu zuwa. Amma sai wani ya ce maka wai yanzu dan me ake haka? Amma yanzu na san ba mai musun mata zai islamiyya, ko ba komai muna ɗan dandame masu matan suna zama lafiya da su, ko ba haka ba? Kuma ba sa kawo sadaka. Wani in ba da islamiyya na wallahi ka fi ƙarfin zama da shi, sai an yi bala'i, kullum sai an yi bala'i. Allah ka samu dace. To aka ce wa khaluhu huwa al-imam al-Muzani. Khaluhu kawunsa wa ko kanin mahaifin shi Ɗahawi din, shi da wani babban malami suna al-imam al-Muzani, afqahu ashabil Imam Shafi, wanda duka ɗaliban Shafi'i Imam Muzani an ci ya fi su fahimta, ya fi su ilimin fiqhu, wa nashiru ilmi, kuma shi ne ya ilimin Imam Shafi'i bayan rasuwar Imam Shafi'i din. Kenan dai wannan yaro Imam Ɗahawi ya tashi a gida ne na malinta da kuma ilimi. Wa qad asara al-a'immat al-huffaz min ashab al-kutub sita. Shi wannan Imam Ɗahawi yayi zamani ɗaya da manyan malaman addini musulunci, malaman hadisi guda shida ɗin nan, su ne Abu Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. To Imamu Tahawi shi ma tare suke zamani da su. Kun fahimta? Wato shi ma na cancan ne, ba wai daga baya zo ba. Sai aka ce wa man kana fi tabaqatihim, da waɗanda suke matsayi ɗaya da su, wa sharaka ba'dhum fi marwiyatihim, kuma ya tarayya da wasu a cikin su game da ruwayoyin hadisai da suka yi. Wannan shine za mu kwana da insha Allah ta'ala. A taƙaice a wannan paragraph abin da yake nufi shine Imam Shafi'i, Imam Tahawi ya ta gida na ilimi da daraja da falala. Mahaifiyarsa, mahaifinsa malami ne, mahaifiyarsa malama ce ɗalibin ilimi, kawunsa ma haka. Sannan kuma kun ji zaman da ya tashi, ya taya zamani lokacin akwai manyan malamai, kuma ya gogayya da su a wajen koyon karatu su ma. Za mu kwana nan, Allah kai mako na gaba sai mu tashi a ƙarshen tarihin shi Imamu Ɗahawi, sai mu tsindama cikin littafin insha Allah ta'ala. Wannan littafin za mu yi har da shi, za a samu cikin kusa da shi insha Allah ta'ala. Da akan ta kafin mako sai a ce to wanda ta da ce to faɗa. Idan kika shiga ɗan hadda to kin shiga ba fita, ya zama ɗariƙa, ko ba haka ba? In kika shiga ɗan hadda to ba fita. Kuma in na ga kina da ƙoƙari kika ki shiga to zan sa ki da kaina. Allah sa mu dace. To abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. Allah bukatun mu duka na duniya da na kiyama Allah ka biya mana. Allah dukkanin bukatun duniya da kiyama Allah ka biya mana. Allah duk abin da muke tsoro da wanda muka sani zai ci gaba ba mu sani ba, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka zaure da ƙasar mu lafiya. Ya Allah dukkan mu ka tsare mu da tsarewa ka ya Allah. Ka tsare mana ƴaƴanmu da zuri'an mu gaba ɗaya tsarewa ka ya Allah. Innahu la hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin.
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم. A cikin mahadarorin da muka yi muku alƙawari, wa'azozi, kuna lissafa, akwai mai lissafawa ko? Kamar da kina jotin ko?